Gwamnatin Chadi ta daƙile yunkurin da 'yan ta'adda suka yi na afkawa fadar shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby. Shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa na dakon godiya daga ƙasashen Afirka akan irin taimakon da suka basu ta fuskar tsaro gabanin katse yarjejeniyar sojin da ke tsakaninsu. To sai dai Chad da Senegal sun yi amfani da kakkausan harshe wajen maidawa shugaban na Faransa martani. A Najeriya kuwa, za a ji yadda 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari kan sansanin sojin ƙasar da ke Dambuwa. Farmakin da rundunar sojin Najeriya ta ce ta daƙile shi tare da kashe maharan da dama. A Amurka kuwa, zuwa lokacin naɗar wannan shiri, gobarar daji ce ke ci gaba da tafka mummunar ɓarna a birnin Los Angeles, inda ta raba mutane kusan 200,000 da mahallansu bayan ƙone faɗin ƙasa da gine-gine masu yawan gaske. Wasu kenan daga cikin labaran da shirin Mu Zagaye Duniya ya sake waiwaya kamar yadda ya saba yi a duk ƙarshen mako. Nura Ado Suleiman ne mai gabatarwa daga nan sashen Hausa na RFI. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, gwamnatin Chadi ta sanar da daƙile wani hari da ta ce mayaka ɗauke da makamai sun kai fadar shugaban ƙasar da ke birnin N'Djamena a yammacin ranar Laraba, inda mutane 19 suka mutu. Azima Bashir Aminu ita ta kawo mana ƙarin bayani.
Kakakin gwamnatin Chadin Abraman Kulmilla ya ce maharan 24 ne suka farwa fadar, kuma dakarun sojin ƙasar sun halaka 18 baya ga jikata wasu shida daga ciki. Sa'o'i kalilan bayan harin ne Kulmilla ya fito a wani bidiyo da aka yada kai tsaye, inda yake zagaye da sojoji ɗaure da bindiga a ɗamararsa, yana sanar da daƙile yunkurin kai harin na fadar shugaban ƙasa. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ministan wajen China Wang Yi ke ziyara a Chadin, kuma jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaba Muhammad Debi, wanda ke cikin fadar lokacin faruwar harin. A 2021 ne Muhammad Debi ya karɓi ragamar Chadi a matsayin shugaban riƙo bayan mutuwar mahaifinsa a fagen daga yayin karan batta da 'yan tawaye. Wasu majiyoyi sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa Boko Haram ce ta ƙaddamar da harin. Sai dai Kulmullah ya ce maharan ba Boko Haram bane, kazalika ba 'yan tawaye bane, face wasu wawayen mashaya. A gefe guda, wata majiya ta ya shaida wa Reuters cewa harin ka iya zama na ta'addanci.
To sa'o'i bayan wannan sanarwar ce kuma kakakin gwamnatin ta Chadi Abdulrahman Koulamallah ya bayyana farmakin da aka kai wa fadar shugaban ƙasar a matsayin lamarin da baya tattare da wata babbar barazana yayin zantawa da sashen Faransanci na RFI.
S'il n'y avait pas de mort, ça prêterait à sourire parce que
Ba don hasarar rayukan da aka samu ba, dariya abin zai baka. Domin gungun zaune gari banza ne kawai, ɗauke da wuƙaƙe da sauran nau'ikan makamai waɗanda ba na yaƙi ba. Wannan lamari ba shi da wata alaƙa da Boko Haram. Da sannu binciken da aka ɗora alhakinsa kan mai gabatar da ƙara zai tantance ko su wane ne waɗannan. Babu wani abu da zai yi barazana ga tsaron ƙasarmu da hukumomin ƙasar, ballantana fadar shugaban ƙasa. Kawai jama'a su ci gaba da harkokinsu kamar yadda suka saba.
De notre pays sur les institutions de la République et moins encore de la présidence de la
To a farkon makon da ya gabata, shugaba Emmanuel Macron ya ce ficewar sojin Faransa daga wasu ƙasashen Afirka a baya-bayan nan sakamakon katse yarjejeniyoyin tsaron da ke tsakaninsu baya nufin tasirin ƙasar na raguwa a nahiyar, sai dai kawai Faransar na sake shiri domin aiwatar da wasu sauye-sauye.
Non, la France n'est pas en recul en Afrique.
A'a, Faransa ba ta fuskantar koma baya Afirka, tana sake tsari ne. Mun zaɓi mu janye jiki saboda tasowar buƙatar hakan. Yarjejeniyar tsaro ta wanzu tsakaninmu, amma ta kasance iri biyu. Baya ga wadda muka kulla da ƙasashen, akwai kuma wani ɓangare na ƙudurinmu don yaƙar ta'addanci tun shekarar 2013. Sai dai ina tsammanin sun manta su gode mana ne kawai. To amma ba komai, lokaci ne. Na sani cewar rashin godiya cuta ce da ba za ta iya yaɗuwa ga mutane ba. Amma ina shaidawa dukkanin shugabannin Afirka marasa ƙarfin halin fuskantar ra'ayoyin al'ummarsu cewa babu ɗayansu da zai jagoranci ƙasa mai 'yanci da a ce Faransa bata girke dakarunta a wannan yanki ba.
Aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région.
To kwana guda bayan kalaman shugaban na Faransa ne ƙasashen Chadi da Senegal suka mayar da zazzafan martani, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani tare da Umar Sani.
Chadi ce ta fara mayar da martani kan kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron ta cikin wata sanarwa da ministan harkokin diflomasiyyar ƙasar Abdurrahman Koulamallah ya karanto ta gidan talabijin ɗin gwamnati.
Bayan bayyana damuwa kan kalaman da ya kira da na tozarci ga Afirka da al'ummarta, Koulamallah ya yi kira ga shugabannin Faransa da su mutunta 'yan Afirka waɗanda a cewarsa suka yi ruwa da tsaki wajen ceto Faransa daga rugujewa a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ba tare da ko ɗaya rana Faransa ta nuna godiyarta a kai. Shi ma ministan kula da harkokin manyan gine-gine Aziz Muhammad, kuma mamba a kwamitin kwashe dakarun Faransa a ƙasar, ya nemi Faransa ta darajarta zaɓen al'ummar Chadi. A nasa ɓangare, Firaministan Senegal Usman Sonko, wanda ƙasarsa a baya-bayan nan ta buƙaci Faransa ta janye dakarunta daga ƙasar a wannan shekarar ta 2025, ya musanta kalaman Macron, inda ya ce an gudanar da tattaunawa gabanin fidda sanarwar janyewar dakarun Faransa a ƙasar, yana mai cewa mataki ne da Senegal ta ɗauka a karan kanta a matsayinta na ƙasa mai cikakken inci, a wani saƙo da ya rubuta a shafin sa na X.
To a yanzu kuma shirin zai tsallaka Najeriya, inda a tsakiyar makon da muka yi bankwana sabbin bayanai daga jihar Borno suka fita dangane da harin da 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP suka kai kan sansanin sojin ƙasar da ke Sabon Gari a yankin Dambuwa. Yayin da wasu bayanai ke cewa akwai sojoji da dama da kuma jami'an tsaro na sa kai da ba a gano ba. Bayan ƙazamin gumurzun da aka yi, rundunar sojin Najeriya ta nanata cewa a iya saninta dakaru shida ta rasa, yayin da ta samu nasarar kashe 'yan ta'addan 34. To amma daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Kakakin rundunar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, ne ya tabbatar da hallaka mayaƙan na ISWAP 34 da mutuwar sojojin ƙasar guda shida a wata sanarwa da ya aiki wa manema labarai. Sai dai akwai rahotannin da ke cewa alkalman sojojin da suka mutu na karuwa, saboda har yanzu ana gano gawawwakin wasu sojojin daga daji. Sanarwar sojojin da kuma rahotannin da ke fitowa daga yawan sojojin da aka hallaka ya haifar da rudani da ya sa masana tsaro kamar Malam Muhammad Abubakar na cewa akwai buƙatar a sanar da 'yan Najeriya gaskiya abin da yake faruwa.
Lamarin nan na wani ɓoye-ɓoye duk ba zai kama gagaci ba. Ya kamata a dinga fitowa ana faɗin gaskiya game da ana bayyana wa jama'a gaskiyar al'amari yadda ya kasance.
Malam Ahmed Jalo, mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, ya nemi a ƙara mayar da hankali a yankin domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro.
Jami'an tsaro kar su ja da baya, su relax, su gan kamar cewa wannan abun ya ƙare fa. To wannan abun a hankali a hankali suke shiga. Sabon Garin nan bayan tsammanin ma akwai jama'a ba sojojin ba. Ana ga jami'an tsaron su sa ƙarfi su sa ido.
Mazauna wannan yankin sun tabbatar da hallaka sojoji da dama da magargadin da mayaƙan suke na hana su yawo a yankin. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
Yau kimanin shekara 4 zuwa 3 haka ba kowa, iya sojoji ne a Sabon Gari. Idan ka ga mutum kam soja ne a Sabon Gari. Idan ka fita neman itace bara ka so kilomita 2 ko 3 haka ba za ka haɗu da yaran nan. Muna roƙon gwamnati ta duba mana wannan hanyar mu na zuwa daga Dambuwa zuwa Biyu. A buɗe mana hanya. Da hanya a buɗe ne irin wannan abubuwan ba zai ma faru.
Janar Edward Buba ya ce mayaƙan sun je sansanin ne akan babura da nufin ɗaukar fansa hallaka wani kwamandan su, amma nan take sojoji suka mayar da martani inda suka fatattaki mayaƙan. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To daga batun tsaro sai na harshe a Najeriya, inda a cikin makon da ya kare ƙamus ɗin Turanci na Ingilishi wato Oxford ya shigar da kalmomi 20 da ake amfani da su a Najeriya cikinsa. Daga cikin kalmomin kuma akwai suya da japa da eba da 419 da sauransu. Kan haka ne muka tuntuɓi Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
To wannan ai ci gaba ne aka samu a harsunan da ake amfani da su a nahiyar Afirka. Sun yadda yanzu muna da waɗansu kalmomi da suka zama mana akalla ba a ƙasar ba, wanda suke nuni da aƙidarmu da kuma al'adunmu da kuma harshenmu. Kalmomin da suka saka kusan 20, a ɗaya daga cikinsu ta Hausa ce, suya. To su 'yan kudancin Najeriya a wurinsu in ka ce suya kana nufin tsire, abin da suka sani da tsire da balangu duk suya suke kiransa. To mu abin da muka jawo hankali akan cewa ga inda aka yi kuskuren, saboda sun ɗauko wannan ma'anar ne na suya daga littattafai ko kuma rubuce-rubuce da 'yan kudu suka yi. Florence Nwapa ta yi ta cikin littafin ta ta rubuta 1967 ta yi amfani da kalmar. To haka ma Cyprian Ekwensi shi ma ya yi amfani da. To su masu kamusun suna duba rubuce-rubuce da aka yi su ga ina kalmar nan ta dinga fitowa. Amma yanzu da sakamakon wannan muhawara da aka yi ta yi kwana biyun nan, 'yan kudu wa'yansu daga cikin su sun rubuto sun ce ai yanzu suka gane bambancin suya da tsire. Saboda haka su yanzu sun san wannan bambance-bambancen, saboda haka za su fara amfani da kalmar tsire a muhallinta.
Farfesa Abdalla Uba Adamu.
RFI.
To har yanzu shirin na Najeriya, inda wasu 'yan siyasar arewacin Najeriya suka fara gangami a tsakaninsu domin fidda ɗan takara guda da zai fafata da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Cikinsu har da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da Manjo Hamza Al-Mustapha.
To sai dai shugaban jam'iyyar APC a jihar Nasarawa, Dr. Aliyu Bello, ya ce ko gezau ba sa yi dangane da wannan shiri.
Daga ma jin manufofin taron su kasan sun faɗi, tunda ba suna taro ne akan Najeriya, suna taro ne akan Arewa. Kuma in dai kuwa taro ne akan Arewa, to ina jin akwai tunani da ya kamata su sake yi, don mu maganar da muke shine Najeriya. Me zai kai Najeriya gaba? Don maganar Arewa nan mun yi ta, an yi da yawa, don dalilin Arewa shi yasa muka koma Muhammadu Buhari. Kuma yawancin matsaloli da muke da shi a wayannan shekara 8 da Muhammadu Buhari ya yi, ina jin an maganta matsalolin. To a matsayina dai na ɗan Najeriya zan ce a'a, ba maganta ba. So kuma maganganun da suke yi a nan ba sababbin mutane ba ne tun daga 99, ina jin bayan shi Al-Mustapha, wadda yawanci da ya yi zamanin sojoji, duka sauran ba wadda ba da su aka dama a Najeriya ba, kuma sun san komai da ke tafiya a ƙasar nan. Saboda haka ina jin 'yan Najeriya mun riga mun saba, yau in ka fita a gwamnati ka zagi gwamnati, in ka koma ka yabi gwamnati. Ina jin abin da ke faruwa kenan.
RFI.
To sauraro, kuna tare da shirin mu zagaye duniya da ya saba wayan wasu daga cikin muhimman labaru kan lamarin da suka wakana a makon da muka yi bankwana daga nan sashin Hausa na RFI. A ranar Talatar da ta gabata aka yi bikin rantsar da sabon shugaban Ghana John Dramani Mahama kan wa'adi na biyu, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu Abdullah Shamun Bako.
A yau da aka rantsar da zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama don kamun ludayi na aiki a matsayin shugaban ƙasa karo na biyu na wa'adinsa na farko a shekarar 2017. Kaɗan daga cikin jawabansa.
We thank you for giving us this day, a day that offers me, your humble servant, a unique opportunity to work to reset our dear country, Ghana.
Ya ce yana mai fatan alheri na wannan aikin da aka bashi na zamo shugaban ƙasa. Ya sha alwashin zai tabbatar da tsari mai kyau wajen shugabanci tare da baiwa al'ummar ƙasar nan shugabanci mai kyau. Sai da babban ƙalubalen da zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama zai fuskanta ita ce matsalar karayar tattalin arziki da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu.
Suna na Hajiya Safiya, ni business nake yi, business ne. Ina zuwa Nigeria, ina zuwa Dubai. Duty, in ke mace na an tambaye ki nawa zake ya tanye mata. Mu samu bank yayi yawa.
Ni na da confidence kan His Excellency John Dramani Mahama inda zai turn round wannan wanga economy.
Ya zai turn around economy?
Well, he's an experienced person. Ya taba zama president. Ya taba aikin makasan Ghana. Kowa ya ga aikin da yi, most especially about the economy. And for that matter, John Mahama kar wani ya shakkan shi.
Filin Black Star Square da aka kaddamar da wannan rantsarwar a yau ya samu halarcin shugabannin ƙasashe daban-daban, har da shugaban ƙasar Najeriya Bola Asiwaju Ahmad Tinubu da sauran jami'an diplomasiya. Abdallah Shamun Bako, Black Star Square, Accra, RFI.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka gabashin Afirka, inda wani sabon rahoto ya yi gargaɗin cewa akwai akalla mutane miliyan 6 da ke cikin barazanar fuskantar yunwa mai tsanani a Somaliya, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Azima Bashir Aminu.
Akalla mutane miliyan 6.900 alƙalaman suka nuna cewa yanzu haka na fama da matsananciyar yunwar a Somalia sakamakon kamfar abinci mai alaƙa da gajeruwar damina wadda ɗumamar yanayi ta haddasa a ƙasashen yankin ƙuryar gabashin Afirka. Alƙalaman sun ce wannan adadi na wakiltar duk mutum biyu cikin biyar a ƙasar mai fama da tashe-tashen hankula da ta'addancin ƙungiyar Al-Shabaab. Somalia mai yawan jama'a miliyan 18.400, bayanai sun ce yanzu haka kashi 21 na yawan al'ummarta na buƙatar agajin abinci sakamakon matsananciyar yunwa da ta addabe su. Tun kafin yanzu ne hukumomi irin WFP da Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, baya ga ƙwararru daga ƙungiyoyi daban-daban, ke ta gargaɗi kan yadda yunwa ka iya addabar ƙasar ta gabashin Afirka, inda ko a watan Maris na bara ƙwararrun suka ce mutane miliyan 26 ka iya faɗawa halin yunwa saboda ƙarancin abinci da ƙasar ke fama da shi.
RFI.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka nahiyar Asiya, inda a ranar Talata wata ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa da ta auku a yankin Tibet na ƙasar China ta yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 95.
Ƙarfin girgizar ƙasar ya sanya jiyo motsinta a sassan ƙasashen Nepal da kuma India masu maƙwabtaka da China. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Da karfar girgizar ƙasa da ta kai maki 6.8 a ma'auninta ta auku ne da misalin ƙarfe 9 da minti 5 agogon yankin a kusa da iyakar ƙasar da Nepal, a cewar cibiyar tattara bayanai akan girgizar ƙasa ta China. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta CCTV ta wallafa wasu bidiyoyi da ke nuna gidajen da suka ruguje yayin da masu aikin ceto ke kutsawa ta baraguzai don gudanar da aikin ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da miƙawa mazauna yankin barguna masu kauri don samun ɗumi a yanayin sanyi da ke ƙasa da sifili. Shugaban China Xi Jinping ya jaddada buƙatar gagarumin aikin ceto, sake tsugunar da waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da tabbatar da lafiyar su a cikin yanayi na tsananin sanyi da ake ciki.
To a yayin da ake jimamin girgizar ƙasar da ta auku a China ne kuma gobarar daji ta tashi a sassan birnin Los Angeles na jihar California da ke Amurka, inda zuwa lokacin naɗar wannan shiri bayanai suka ce gobarar dajin da ke ci gaba da tafka barna ta raba mutane kusan 200,000 da mahallansu bayan ƙone faɗin ƙasar da ya zarce kadada 30,000, yayin da gine-gine fiye da 10,000 suka salwanta. Jami'an kashe gobara kusan 1,500 ne ke fafutukar ganin sun kawo ƙarshen wutar dajin, amma lamarin ya ci tura sakamakon iska mai ƙarfin gudun fiye da kilomita 100 a sa'a ɗaya da ke rura wutar.
RFI.
To daga Amurka sai Lebanon, inda a ranar Alhamis da ta gabata, babban hafsan sojin Lebanon ɗin Janar Joseph Aoun ya zama sabon shugaban ƙasar bayan lashe mafi rinjayen ƙuri'un da 'yan majalisa suka kaɗa.
Da fari a zagayen farko ƙuri'u 71 Joseph ya samu, daga bisani kuma ya samu ƙuri'u 99 daga cikin 128 da 'yan majalisa suka kaɗa duka a yau. Yayin zaman da ya samu halartar wakilan ƙasashe da dama, ciki har da jakadan Faransa a ƙasar ta Libanin Jean Vesle Dryan, da kuma wakilan Amurka da Saudiya, ƙasashen da suka mara wa takarar Joseph ɗin baya. Tun bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaba Michael a watan Oktoban 2022, Majalisar Libanin ta gaza zaɓar sabon shugaba sai a wannan karan. Abin da ya sa masu sukar Hezbollah zargin cewa ƙungiyar ce ta hana zaɓen da gangan da zimmar neman ɗora ɗan takararta Suleiman Frangieh. Sai dai a jiya Larabar ya sanar da janye takararsa tare da marawa Joseph ɗin baya.
To an gaishe da Shamsiya Haruna. To a ranar Larabar da ta gabata, Tarayyar Turai ta mayar da martani kan wasu kalamai da zababben shugaban Amurka Donald Trump ya yi dangane da take-taken karɓe yankin Greenland mai kware-kwaryar cin gashin kai, inda ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce ƙungiyar Tarayyar Turai ba za ta lamunci hare-hare daga wata ƙasa a yankinta ba. Masanin siyasar ƙasa da ƙasa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa ya yi mana tsokaci a kai.
Ai ba wai issue na Greenland ɗin nan kaɗai shine magana ba. Mun ga abin da ya faru tsakanin shi da ƙasar Panama, wanda yake son ya fidda Panama Canal. Sannan kuma mun ga abin da yake ce ma shugaba Trudeau yana son ya mai da ƙasar Canada ya zamanto cikin jihohi a America, wanda kuma kusan duk maganar da kai ga yayi sai ya bibiya. Shi kuma abin da ke faruwa kan Greenland, kowa ya san cewa yanki ne wanda yake da albarkacin ƙasa masu yawa. Kuma kan mu manta, Greenland ɗin nan yana ƙasa ne, center ce take tsakanin America da kuma North America da kuma Tarayyar Turai da kuma Arctic region, wurin da ke da kankarai. Shugaba Trump baya ɓoye abinsa dan yayi rigima da kai ba wani abu ne, amma idan ka nuna mai cewa kai ma jajirtacce ne, zaka ga ya baka. Misali yanzu shugaban North Korea, ai mun ga abin da ya faru tsakaninsu, da ya nuna mai shi ma ya taka mashi, sai gashi a cikin shekara ɗaya suka haɗu sau uku, kuma har sun haɗu physical banda wasiƙu da suka yi ta exchanging.
RFI.
To da haka shirin Mu Zagaye Duniya na wannan makon yake karkarewa a madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu. Nura Ado Suleiman da na jagoranci gabatar da shirin daga nan sashen Hausa da Radio France International RFI kewa masu sauraro fatan alkhairi.